Gaza TV, kafar sadarwa mai isarwa.
Kuma na 14, Annabi sallallahu alaihi wasallam mu kula da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana yawan addu'o'i, amma idan mun kula, Allah ya ji kan ɗan Kabo, ɗan Kano, Allah ya gafarta mishi. Lokacin da yana raye yana hudda da jiragen shi, shi ya yarda da wannan abun da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi. Me Annabi ya faɗi shine ka rinka maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Annabi sallallahu alaihi wasallam sun fito yaƙi da sahabbai, ba su wuce su 1400 ba, amma wayancan mushrikan sun kai kusan su 4000. Da aka ba Annabi labari cewa kai, mutanen nan na da yawa fa, sai Annabi ya ga me zai yi domin ya ƙara wa mutanen shi ƙarfi, ko sun ga wayancan kar su ji tsoro. Suna a so Annabi na gangarowa gangare, sai ku ga kahiran nan hululu, ana ganin su, sai Annabi ya ce hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah ya ce fanqalabu bi ni'matin min Allah. Wannan tsoron da ya kamata su ji, sai Allah ya tura maka kafiran tsoro. Don haka idan mutum gaban shi na yawan faɗuwa, yana tunanin an mai tsafi ko ana can ana wani surkulle, to sai ya rinka maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kalmar nan misali zan ba da, ko da yanzu mutum aljani ya shige shi ko mace aljani ya shiga, to in kana son ka ɓata ma aljanin rai nan, in kana tsaye sai ka ta maimaita hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai ya zage ka, ƙarshen ta ma zai zuciya ya fita ya wuce. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kuma wannan kalma na hasbunallahu wa ni'mal wakil, abunda take magani suwa nan huɗu, tana maganin makiya, sannan tana maganin talauci. Kalman nan Annabi Ibrahim alaihi salam, idan ba mun ta kissa shi ba, shine aka ɗauka aka ce za a wurga wuta. Ana wurga shi, kafin ya kai wuta sai ya tuna da kalman, sai ya ce hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil, Allah ya ishe ni, madalla da madogarata. Kalman nan da ya ce hasbi Allahu, Allah ya ishe ni, wa ni'mal wakil, sai Allah ya ce qulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Allah ya ce ya ke wuta, tun da ya faɗi wannan kalmomi, ki zama sanyi kuma sanyi zo mai aminci ga Annabi Ibrahim. Da Annabi Ibrahim ya faɗa wutan, sai ya ji ma da sun samu ne a bashi cikin wutan har abada ya fi waje. Me yasa ya samu wannan? Hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Daga duk abin da ka gani na tsoro ko tashin hankali, ko gidanka ka ji da dare kana bacci ana kaman kwano na ƙara, ko gabanka na faɗuwa, ko ana baka tsoro, ka ƙyale kowa, ka je ka kwanta kana hasbi Allahu wa ni'mal wakil. In Allah ya so, idan dai da aljani ne ko tsafi, da izinin Allah, Allah zai yi baya da su. Hasbi Allahu wa ni'mal wakil, hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Idan kana maimaita wannan, da izinin Allah kun yi bye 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 da wani makiyinka da duk wani aljanin da zai matso baya. Na 15, abin da ya kamata mutum mu kula da shi, idan ka ga yanayin baka da lafiya, an auna fitsari, an auna bayan gida, an auna, an kasa gane ciwo gaba ɗaya, hanya ɗaya za ka bi. Allah ya ce wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. Allah ya ce sai muka saukar da ruwa daga sama, kuma ruwa mai tsarki. Ruwan da ya fi kowane ruwa magani a duniya shi ruwan Zamzam. Ruwa na biyu shine ruwan sama. Na uku shine ruwan rafi mai gudu, rijiya yakan zo na huɗu ne. Ta irin wannan in kai tabbatar da wannan, kada ka ce za ka je wai a yi madi ba, domin likita shine mai magani, shi ya san ciwonka. Ta idan an auna ba a gane komai ba, maganin shi abu ɗaya ne: ka samu ruwan sama, ka samu fatiya, ka karanta su bakwai, ka tofa a ciki. In Allah ya so, idan ba mutuwa za ka yi ba, sai ka tashi. In Allah ya so, in dai ba za ka mutu ba, ka samu ruwan sama, ka tofa fatiya, kana karantawa kana tofawa sau bakwai, da izinin Allah sai ka tashi. Domin wannan fatiyan da ruwan sama, yadda ka san kayanka ya yi datti, sai ka samu Omo Ariel ɗin nan sai ka zuba, kaga idan ya jika ka guga, za ga in bayani ba zai kashe kayan ma ko? To haka wannan fatihan da wannan ruwan saman suke wargaje ciwo. Ibnu Qayyim, Allah ya kara mishi yadda, yake cewa ya je aikin haji, sai aka mai da shi kaman boka. Duk rashin lafiyan da kace baka da, kowane kala ne, ciwon kai, ciwon baya, mi ke damun ka, sai ya je ya ɗebo ruwan Zamzam, sai ya karanta wannan fatiya, sai ya ce to ga nan ka sha, ko mutum yana sha sai ya warke. Daga ittifaqun na malamai, daga Bakara har Nasi babu wata sura mai maganin ciwo irin wayannan da ba a gane ba kamar suratul Fatiha. To da mutum zai daure, ka samu ruwa da yawa a jarka, ka karanta wannan su bakwai, ka mai da shi ruwan shanka, in Allah ya so za ka samu sauƙi, in dai ba za ka bar duniya ba. Abu na 16, Annabi sallallahu alaihi wasallam Babu shakka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je gaida wani bawan Allah bai da lafiya, shi ma ba a gane ciwon ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai yake cewa idan mutum bai da lafiya sai ya gaya ma ina ke mai ciwo, ciwon kai ne, ciwon ciki ne, mara ne, me ke mai ciwo. Annabi ya ce in dai ba zai mutu ba, idan ka sa hannu ka dafa daidai inda ke ciwo din, in za ka dafa sai ka ce bismillahi. In ka ce bismillahi ba a karkarewa gaba ɗaya, bismillahi kawai Annabi ya ce ka ce. In ka ce bismillah sai ka ce as'alullah al'azim rabbal arshil azim an yashfiyaka. In ka maimaita wannan kalma su bakwai, in dai ba mutum mutuwa zai ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ya tashi. Ni kaina wannan ban san adadin da na yi ba. Na taɓa yi ma mai ulsa kuma yana fama da typhoid. Aka ce ai wannan ba batun addu'a ba ne, ce a'a, tunda Annabi ya faɗi za ta yi. Wayannan muna yi na kariya ne, amma za mu zo na matsaloli idan mutum na fama da bashi ko wasu abubuwa insha Allah.
Ta masu kallo, iya abin da ya sauwaka kenan a wannan shirin namu na wannan makon. Ku ci gaba da bibiyar mu a tashar Daza TV yanda za mu ci gaba da kawo muku addu'o'in musulunci a kowace ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.
Daza TV, kafar sadarwa mai isarwa.